Wane ne ya fi laifi a wannan zaman aure?
Wane ne ya fi laifi a zaman aure?
Wane ne ya fi laifi a wannan gidan aure?
Wane ne ya fi laifi a zaman aure?
Matan ne.
Ko mai gida ne ya fi laifi?
Matan ne.
Ko mai gida ne ya fi laifi?
Ku kasa kunne da kyau.
Ko mai gida ne ya fi laifi a zaman aure?
Ga wasu mataye, idan mai gida ya je ya sha giya,
sai su ma su je su sha kamin su dawo.
Idan mai gida na da sugar mommy a waje,
haka wasu mata ma suna da sugar boyfriend a waje.
Idan ka yi magana, ai za ta ce maka wai ka san tun a gidan ubana.
Wai ba na ɗaukar last, abin da ka yi mani sai na yi maka.
Wane ne ya fi laifi a wannan zaman aure?
Wane ne ya fi laifi a zaman aure?
Wane ne ya fi laifi a wannan zaman aure?
Wane ne ya fi laifi a zaman aure?
Matan ne.
Ko mai gida ne ya fi laifi?
Na ce matan ne.
Ko mai gida ne ya fi laifi?
Matan ne.
Ko mai gida ne ya fi laifi a zaman aure?
Ku saurara.
Zan ba ku labari.
Na ce ku saurara.
Zan ba ku labari.
A saurara, za ku ji. Wata mama
ta yi aikin gwamnati.
Wata mama
ta yi aikin gwamnati.
Har lokaci
retirement nata ya kai.
Har lokaci
retirement nata ya kai.
Saurara ku ji abin da ya faru. Mama ta ritaya.
An ba ta kuɗin retirement.
Mama ta ritaya.
An ba ta kuɗin retirement.
Kai, a dare rana da an bata, A dare rana da an bata,
sai ga barayi. sai ga barayi. Sun shigo gidansu da dare, da POS a hannunsu.
Wayo Allah na, barayi nan sun ce da mama, Barayi nan sun ce da mama,
ki kawo ATM. ki kawo ATM naki da PIN number ki, kuɗin nan da an sallame ki, su ne muke so.
Mama tana so ta yi gardama da barayi nan, amma mai gidanta ya ce,
ki ba su ATM naki.
Ya ce,
ba su da PIN number naki.
Domin ranki
ya fi kuɗin nan a gare ni.
Domin ranki
ya fi kuɗin nan a gare ni. Barayi nan sun karɓi kuɗin nan, sun bar mama da hannu a kai, sun bar mama da wayo Allah, wahala na a banza, wahala na a banza.
Wata rana, baba da mama sun sami tiket na zuwa Jerusalem. Suna jirgin sama
a sararin sama.
Suna jirgin sama
a sararin sama.
Sai sun ji pilot
ya ce jirgin ba lafiya.
Sai sun ji pilot
ya ce jirgin ba lafiya.
Kowa
ya shirya da Allahnsa.
Kowa
ya shirya da Allahnsa.
Ka shirya,
shirya da dan uwanka.
Ka shirya,
shirya da dan uwanka.
Ki shirya,
shirya da yar uwanki.
Kowa ya shirya.
Domin yau ne rana ƙarshe. Domin yau ne rana ƙarshe.
Baba da mama suna jirgi, su rungumi juna, shirin shiryawa.
Yana cewa, "Mama na, ki yi hakuri, kudaden na da an kwace, ai da hannuna a ciki, ni ne na kira su su zo, to ki yi hakuri, ki gafarce ni kamin mu mutu."
Kai! Sai ga mama ta bude baki ta gaya wa baba, wai mai gidana, kai ma ka yi hakuri, ka gafarce ni. Daga yau ka ji ka sani fa, yaro mu na farko
ba cikin ka ba,
wato Daniel,
jini mai gadin mu ne,
da kuma yaro mu na biyu
ba cikin ka ba,
wato Dan Kudu,
jini mai gadin mu ne,
even our last born,
ba cikin ka ba,
wato Azumi,
jini yayanka ne, ka gafarce ni kamin mu mutu.
Kai! Amma ikon Allah ya fi na kowa.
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 Bayan da sun gama tona asiri, bayan da sun gama tona asiri, sai pilot ya daga murya ya ce,
"Praise the Lord, everything is normal." Jirgi ta gyaru, babu faduwa kuma.
Da kai ne da matarka, idan kun kai Jerusalem, yaya ne za ka yi? Da ke ce da mai gidanki, idan kun kai Jerusalem, yaya ne za ki yi? Da ku ne, bayan da kun dawo gidan Najeriya, yaya ne za ku yi? Da ku ne, bayan da kun dawo, aure zai ci gaba ko babu? Da ku ne, bayan da kun dawo, aure zai ci gaba ko babu? Ku ba da amsa ko babu? Ku ba da amsa ko aure zai kare? Ku ba da amsa ko aure zai kare? Ku ba da amsa. Shi yasa na yi tambaya na ce, wane ne ya fi laifi a wannan gidan aure?
Wane ne ya fi laifi a zaman aure?
Wane ne ya fi laifi a wannan zaman aure?
Wane ne ya fi laifi a zaman aure?
Matan ne.
Ko mai gida ne ya fi laifi?
Matan ne.
Ko mai gida ne ya fi laifi?
Na ce matan ne.
Ko mai gida ne ya fi laifi a zaman aure?